A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Really? Bafi furniture? Really? Let's go.
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara. Allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Misha, dalilin da yasa na ce mu fito waje, gaskiya I'm highly disappointed in you.
How? Me yasa?
Yanzu fi sabilillahi ki rasa wa zaki aura sai Sadiq, mijin marigayiya, wanda zaman aurensa ma bai yi daɗi ba? Ya kuntata mata, ya ci mutuncinta?
Insiya, iyaye ne fa suka haɗa abin nan. Ya kike so in ce musu?
To idan su suka ce ki aure shi, ba za ki ce musu ke ba za ki iya ba?
Insiya kenan, ai ni ungulu ce. Ba na jiwar banza.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Auren Sadiq da zan yi, aure ne na ɗaukar revenge.
Revenge? Kamar yaya?
Zan shiga gidan Sadiq ne domin ɗauko fansar mutuwar 'yar uwata.
Ina fa jiye miki abin da zaki ya dame ki a nan duniya da kuma lahira.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Ke dai Insiya mu je in raka ki, za ki ji result da abin da ya faru. Don't worry.
Ya Rajab, sa hular mana, mun kusa latti.
Okay.
A gyara mana, kada kai kamar tsoho. Ya ɗan karkace ya ehen, I should be a
Haka ko.
Better. Ka san me? Sometimes idan na kalli fuskar ka ko wannan sajen, sai in ga kamar T.
Waye T?
Tahir mana.
Okay.
Malam, calm down, calm down, calm down. Wasa nake maka. I just want to tease you. In ga kalar kishin ka. Ni yanzu duk duniya wa nake so ban da yaya Rajab ɗina? Wani Tahir? To, Tahir ai ya zama past tense. Let's go.
Mu je, mu je mu ko? Wayo da Allah, ku yi haƙuri, kuna ta jira na. Mu tafi, mu je.
Mu je ina?
Ta ce mun za mu je dinner.
Yes, za mu je dinner, but dinner in for two. Three is a crowd.
Ni ce crowd ɗin?
Da dinner nake tafiya da ke ƙanwata. Yanzu kuma dinner da zan je, dinner ce ta masoyi da masoyiya. Angon gobe da amaryar gobe. Ke ma zan so a ce kin fito da masoyi a ɗaura muku aure. Mu je ko?
Zan maki take away.
Ko ba take away ba, kin manta. To, tun yanzu an fara ware ni? Ban ɗebo ruwan dafa kaina ba kuwa? Ba komai. Gobe ma rana ce.
Salamu alaikum.
Mummy, ba fa haka ake sallah ba.
Ba, Mummy, ba a ruku'u sau.
To ya ake yi? Ruku'un sau nawa ake yi? Ku a ina kuka koya da har za ku ce za ku koya min sallah?
Anti Mummy sanda tana da rai kafin ta mutu.
Ta sa ma
Ta sa ma Islamiyya.
Idaniya tana zubar ruwa.
To, za ku koya min?
Eh, za mu koya miki.
To, na gode.
Wayyo, ina zan fake, ba na gane komai, ya zan yi, za ya ba
To, tashi mu koya miki.
To, tashi ku koya min.
Da rana ban ganewa, wane za na samu ya bar ruwa? Allura, allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa. Wai menene ne?
Sadiq, me yasa zaka ce wa iyayena kana so in maye gurbin matarka?
No, ba ni na faɗa ba, su ne suka nemi haka.
To ka faɗa musu baka so. Umarnina ne wannan.
To me yasa?
Saboda baka so, ni ma kuma bana so.
A ni ai ina so in dai hakan ba zai zama matsala a gurin ki ba.
Zai zama matsala babba kuwa a gurina.
Please, don Allah ki haƙuri. Ki maye gurbin matata, marigayiya Maryam. I'm in love with you now.
Na tafi gida ka da ni. Menene?
A wani roƙo nake da shi, Hajiya.
To, ina jin ka.
A Hajiya, akan umarnin da kike bayar nake ɗan neman sassauci don Allah.
Sassauci kuma? Akwai wani abu mai wahala ne a ciki?
Wallahi Hajiya, ba na ƙaunar haɗa yarinyar nan da su Zubaida.
Saboda me?
Kin san irin faɗi tashin da aka yi kwanakin baya da kuma irin kai ruwa ranar da aka dinga yi. Yanzu kuma ana zaune lafiya. Hajiya, in ɗauko ta in da ita.
Kana zaune lafiya ne tunda ka ware kanka kai da Na'ima, ka bar su su a nan gidan, ai dole ka ce ana zaman lafiya.
Hajiya, ai ko su ma da na daina zuwa, ai na daina zuwa ne a dalilin abin da suka mun. Amma yanzu kuma ai komai ya wuce. Hajiya, dan Allah dan Annabi, a ban Na'ima a gidanta dan Allah, kowa ya zauna inda yake.
In dai na isa da kai, wannan shine umarnina. In kuma ka fi son Na'iman, to ka je ku zauna da ita, amma kar ka sake nema na.
Na'imatu, ba zan manta da ke ba. Ba zan jure rabuwa da ke ba. Tabbas Na'imatu, ba zan iya komai babu ke ba. Allah ya tashi kafaɗinki, Na'ima. Na'imatu, Allah ya tashi kafaɗinki.
So jarabta ne, so fahimta ne, alkawari so ne, zuciya ta sake, rayuwa ta sake.
Lafiya lau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwanan ku.
Lafiya lau.
Mun dawo nan gidan, ina fatan za mu zauna lafiya.
Idan kin nemi haka, me zai hana?
Aka ce 'yar masu kuɗi ce. Bai ki wasu tsinanan akwatuna da aka wuce da su ba.
Ni ma na yi tunanin zan ga designer boxes, amma sai na ga wani local akwatin.
Anya zan iya zama a gidan nan kuwa?
Ya haƙuri, za ki iya, kake da.
Ai mutanen da na tarar ne kamar ba za su ba da damar zaman lafiya a gidan ba.
Kar ki damu, matana ne kuma na isa da su. Zan hana su duk wani abu da na san za su yi don su ɓata miki. Sannan kuma zan baki ki ci gaba da zuwa ofis ɗinki kina sararawa a can.
To shikenan, Allah ya kaɗa fitina.
Amin amin. Ina wannan? Ina wannan?
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare.
Zan fita ofis gurin aiki.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Amin.
Cabɗijan. Kin ga wai a haka za a yi zaman aure?
A yi mu gani.
To zan fice ni.
Muna da ƙorafi.
Ku ina sauraron ku.
Gaskiya ba zai yiwu a ce Muna cikin gidan nan Na'ima ta dinga fita tana barin mu tana zuwa wajen aiki ba. Mu ma ya kamata a sama mana abin yi.
Don haka mu ma muka yanke shawara a buɗe mana shago saboda mu samu sana'ar yi.
Yauwa, shi yasa sai na ga ni a buɗe mai shagon boutique, ita kuma sai a buɗe mata shagon salon.
Kwarai ko, wannan shine adalci a ganin mu.
To ba matsala, duk wacce take son aiki ko sana'a a cikin ku ba laifi. Sai ku nemi shago, sai ku nemi irin kayan da kuke so, sai ku sa a ciki, sai ku biya. In so ku yi irin duk sana'ar da kuke so ku yi, sai ku biya da kuɗin ku. Wannan shine adalci.
Hadi.
Na'am.
Ba kai ba ne ba za ka biya mana?
Ƙwarai kuwa, tunda ba ni na buɗe Na'ima kamfani ba, to kuma ba adalci ba ne a ce ni kuma in ɗauki kuɗi in baku. Saboda haka wannan shine adalci. Ai latti.
Hadi.
Da mama. Ai ba za ka yi lokacin mu yanzu ba.
Hadi fa ya tafi.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Me abin yi?
Ita za mu yi wa gashin kuma saboda ran shi sai ya ɓaci.
Amaryata, tauraruwata. Allah ya ji kan Maryamu. Da fatan za mu zauna lafiya kamar yadda muka zauna da 'yar uwarki lafiya. Akwai wani abu da kike so za ki ci ne?
Da abin da ya maka gaskiya.
Ko in siyo kaza da kayan shayi ne? To, ko za ki shiga ciki ki ɗan huta kafin nan na dawo? Ba da bari in je in dawo. Amarya, babu ko sai na dawo? Ko ba kya son dawo ne?
Duk ɗaya, makafi sun yi dare.
Na hango ta daga sama, ga ta nan ta dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannun ku, ina wunin ku?
Lafiya lau na ce ba?
Da mu wuni ba kya gan mu.
Ina son magana da ke.
Okay.
Na'ima, na lura idan kika fita da wuri, ba kya dawowa gidan nan sai kin kai dare.
Eh wallahi, kin san aikin kamfani sai a hankali, gudanar da shi wahala, mutane sun yi yawa.
Dala dakata mana. Kar ki mana wani ƙarya arziki. Arzikin banza, arzikin hofi, mu za ki ga mutane sun muke wa a ofis?
Ikon Allah. Me ya kawo wannan maganar kuma?
Me kawo wannan magana? Ke ce kika kawo. Har kya gaya mana wani kamfani, kamfanin banza, to ki sani gidan miji ya fi duk wani kamfani da wata duniya da take waje wallahi.
Ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Ba ni da lokaci yanzu, ni na gaji.
A kya yi lokacin mu? Ai ba kya yi ba. Kin gama gallafirinki kin dawo, ai yanzu ba ki da lokacin mu.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza Bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna. Sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗau.
Salamu alaikum. Amarya na dawo. Misha. Amarya. Misha. Amarya. Misha. Amarya. Misha.
Hadi.
Na'am.
Dan Allah ka yi haƙuri mu koma gidana. Wallahi ba zan iya zama da matan nan ba.
Komai zai daidaita.
Zan tsawata musu, kar ki damu.
Ta kowace hanya ba zan samu zaman maslaha a gidan nan ba, Hadi. Kamar fa sun haɗe min kai ne. Za su dinga cutar da ni ne ana rigima kullum. Kuma ni kaga ba zan tanka musu ba.
Na'ima, umarni na mahaifiyata shi ya kawo ki gidan nan. Ki haƙuri, ba zan taɓa iya saɓa mata ba.
Idan ka bani dama, ni zan je na same ta na roƙe ta. Ta bar ni na zauna a gidana.
A soke, ba matsala. Zan je Abuja gobe. So idan na dawo sai in ɗauke ki mu je wajen Hajiya ga ni ga ki. Gata.
To.
Shikenan.
Good morning, my love. Jiya na kawo miki kaji da kayan tea kuma kin kulle ƙofa. Na ta ko bacci kike da buƙata a lokacin ne.
Ba bacci ba ne, ba na son takura ne.
Na yi zaton za ki so haka ne.
Ba ni da buƙatar haka. Ina son ka san wani abu. Na aure ka ne saboda biyayyar iyaye. Amma in ba don biyayyar iyaye ba, ba abin da zan yi da kai. Inda nake ma baka isa ka tako ba. Ka sani na aure ka ne saboda umarnin iyaye. Kaji kuma da kake magana ba zan ci ba. Ka san na fi ƙarfin kaza, ka je gidan mu ka gani. Kuma ko daga nan alkaki, ai ka san daga zaki ya fito.
Ikon Allah. Rayuwa kenan.
Yaushe Na'imatu ne kika tsare musu ne kike so su raba ni da ke? Waye mai baƙar zuciya da zai iya aikata miki wannan ta'addanci? Ya Allah, ina roƙonka da ka hukunta duk wanda yake da hannu wajen yi wa matata wannan.
Ni na san waɗanda suka sa wa matarka guba.
Kin san su? Su waye?
Ƙwarai kuwa, Bahijja da Baraka su ne suka haɗa baki suka sa wa matarka guba a lokacin da suka kai ziyara gidanka. Da kunne na na ji suna hirar, suna cewa garin yaya Na'imatu ta sha wannan gubar. Bayan a kofin da yake gabanka suka zuba, ba a kofin da yake gaban Na'imatu ba. Saboda haka kai tsaye kai suka yi niyyar kashewa ba Na'imatu ba.
Allura cikin ruwa. Wai menene ne?
Soyayya na damuna.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa Saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu sanadiyar warkewar al'umma baki.
Wai wannan damuwan nan mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa maka yi?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga suna gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da ginin, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka
Na duka na soyayya.
Wallahi na yi nadamar aurenka. Ba don iyaye iyaye ba ne ba. Da sai in ce an cuce ni da aka haɗa ni aure da kai. Allah ya isa da ka zo kusa da ni. Dama kai baka san komai ba sai cin mutunci da tozarci. Ni wallahi ma kimar ka gaba ɗaya ta ƙara rushewa a idona. Sadiq, wallahi ba na son ka. Ji nake kamar in kashe kaina. Ko in mutu kowa ya huta.
Ki haƙuri. Mu zauna mu fahimci juna, Nisha. Ni kuma kin ga I love you so much. A yanzu ne ma na ƙara son ki.
Allah idan ka ƙara cewa kana so na zan maka hauka.
Kwantar da hankalinki. Ba sai kin wani birkice ba. Duk abin da kike so shi za a yi, ko da ko zai ɓata min rai ko zai cutar da ni. There is no love without sacrifice.
Za ka daɗe a tasha wallahi Sadiq, baka kai inda za ka je ba.
Lafiya ka kira mu da gaggawa haka, Maina?
Ba lafiya ba. Anti Bahijja, Baraka.
Na'am yaya.
Ashe ku ne kuka zuba min guba domin isha, aka samu akasi matata ta sha. Me na yi muku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce haka?
A kunne na kuka faɗi wannan magana. Kun yi min barazana kada na faɗa idan ina son zaman lafiya. Bayan na tafi, ba na iya bacci, ina tunanin irin nauyin da yake kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da idan muka ga ana barna mu yi ƙoƙarin kawar da ita. Mu kawar da ita da ƙarfinmu ko kuma da bakinmu. Ko kuma mafi rauni mu ƙi abin a zuciyarmu. Shi yasa na ga ba zan iya ba, dole na kawar da wannan ɓarnar da bakina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu son duniyan naku har ya kai haka?
Wallahi yaya, ƙarya ake mana, ni ban san lokacin da aka yi haka ba. Anti?
Ni ma ku nake zargi. Saboda da kuka zo gidana an kawo min abin sha. Kuka yaudare ni. Kika tashi kika ce za ki je ban ɗaki. Kika ce kin faɗi, muka tashi muka bar abincinmu. Tun daga nan matata ba mu san inda kanta yake. Tabbas duk rantsuwar da za ku yi ku ne kuka aikata. Kuka sa wa matata guba.
To me zaki samu in kika kulla mana sheri wurin dan uwanmu?
Kwanciyar hankali zan samu idan na faɗi gaskiya.
Wallahi idan har matata ta mutu ba zan yadda ba, ba zan kuma ƙyale ku ba.
Maina, ka yi haƙuri don Allah. Ka ga dukkan 'yan uwan juna ne, ba sai ka sako hukuma a ciki ba. Rantsuwar da suka yi ma ta ishe su.
Wallahi idan matata ta mutu kar ku ga kuna 'yan uwana, wallahi ba zan ɗaga muku ƙafa ba.
Maina, Maina.
Ke mu za ki wa shari, munafuka algunguma, mu za ki kulla wa shari?
Gaskiya ce na faɗa, saboda haka ko kashe ni kai bani da asara.
Ai fa jikin ki sai kai da ke ta da ki bakin ka bakin munafurcin kullu cikin ta.
Ba wacce ta ita wallahi.
Ya Allah ya ta da jaka munafuka.
Alhaji, me yake faruwa?
Waɗannan ne kawai suka zo suke mana faɗa a nan wajen.
Ke da ke, ku fita waje, nan ba wajen faɗa ba ne.
Abokina, ba za ka gane ba ne. Ina santa, ina santa sosai, kuma ita ce macen da zuciyata take burin rayuwa da ita. Amma na rasa Misha, ba ta so na, ba ta ƙaunata, ba ta son zama da ni ma ko da minti ɗaya ma. Ina jin zafin abin har cikin zuciyata, yanzu haka maganar da nake maka raɗaɗin maganar nake ji.
Haka Allah yake ikonsa dama. Wannan zafin da kake ji na ƙiyayyar da Misha take nuna maka, irin shi ne wanda marigayiya Maryama take ji lokacin da kake muzanta mata.
Eh, gaskiya ne. Amma ya kake gani? Me shawara?
Abin da na faɗa maka dai ba zai canja ba. Shawarar dai guda ɗaya ce. Aure ibada ne, ita kuma ibada ana yin ta ne da daɗi ko babu daɗi. Sannan ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da zai karkato da hankalinta gare ka.
Ai shi kenan.
Biki ji an buɗe gate ba, ina tunanin ita ce ta dawo.
Ko? Ita ce.
Kar ki buɗe. Bata ta zauna a nan. Ta ji yadda ake ji.
Waye zai buɗe mata da? Ai yanda ta fita haka za ta ba wanda zai buɗe mata. Ba dai aikin kamfani ba, za ta ga aikin kamfani.
Ranki shi daɗe, gashi. Amma ranki shi daɗe, ya kamata ki koyi tuƙi da daddare ko kuma a miki glasses.
Kai accountant, ka fita daga idona, bana so. Je ka, sai da safe.
Sai da safe.
Amaryata, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Da fatan dai babu wata matsala.
A wallahi ba komai, lafiya ƙalau.
Kina ofis ne ko kin dawo gida? Na san ki da aiki sosai.
Na dawo gida, ina ɗaki na, ya Abuja?
Ni na gama ma duk abin da nake, har na sai tiket, gobe zan dawo insha Allah.
To Allah ya kawo ka lafiya.
Amin amin. Ki kwanta. Na san kin kwaso gajiya.
To shikenan.
To, bye bye. Amin. Allah ya sa. To shikenan, sai na dawo.
Gara da ban faɗa masa su Zubaida sun rufe min ƙofa ba, kan na haɗa shi faɗa da matansa. Tabbas idan ban kwanta da wuri ba, zan rasa wannan mitin ɗin na safe. Bari kawai na je gidanmu. Kai, kuma gashi ina da presentation gobe. Bara na kira Umma.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Bara in kira mai gadin gidan Umma mu ji. Hello? Yauwa, na kira Hajiya, ina so na zo gidanta na kwana, to wayanta a kashe, don Allah haɗa ni da ita.
Ranki shi daɗe, ai bana gari ne. Na tafi ƙauye, an aiko min mahaifiyata ba lafiya ne.
To, Allah ya bata lafiya, na gode, ka turo min account number ka. Amin amin. Hello accountant. Da Allah ka yi nisa ne? Da Allah dawo gida ka ɗauke ni, ka kai ni hotel, ka san ai bana tuƙin dare. Wallahi gidan kamar sun yi bacci ne, na yi ta bugawa shiru. Ok, to ina jiran ka.
Kamar ta kira wani ya zo ya ɗauke ta.
Mu fita mu je mu ga inda za su je.
Waye kai ki? Ai batta ta ƙararta, ta daɗe bata je inda za ta je ba.
Ke dai bari, ni bara in je in bi ta.
Ranki shi daɗe, gani.
Gama kuɗin. Yauwa, idan na shiga kashe wayata zan yi. Idan ka ji shiru da safe kawai ka zo ka ɗauke ni, zan ba da sunanka a reception. In ka zo za su kira ni.
To shi kenan Hajiya. Sai da safe.
Hello?
Alhaji, wai na ce ku lafiya? Har yanzu Na'ima fa bata dawo ba, hankalin mu duk a tashi.
Ban gane ba. Ta da mana. Ai ɗazu mun yi waya da ita.
A a a, gaskiya ba gaskiya ta gaya maka ba.
Ke ce da yake faɗar son ranki saboda ba kin san ba kwa shiri.
A to me haɗin fura da kashi?
To tunda baka yadda ba, ga Zubaida ita ta gaya maka yadda.
Ashe.
Ba fa ta dawo ba Hadi, za mu maka ƙarya ne? Mu wallahi gaba ɗaya kakanmu da hankalinmu ya tashi. Yarinya an ba mu amana. Oke, tunda bidiyo call kake so kai, bari mu ba Balaraban ta je har ɗakin ta ta nuna maka. Karɓi.
Bara in ji. Ga ɗakin nata, gashi. Ai dai ka san nan ɗakin Na'ima ne, gashi tana ina. Speki na da na ɓoye na ɗauko na buɗe, gashi.
To amma ya haka to?
A, ai kai zan tambaya tunda kun fi kusa kai da ita.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Ai babu shegiyar da ta isa ta auren min miji ta zauna lafiya a gidan nan. Yawwa. Ni ce ta farko, ni ce ta farko, ni ce dankalin turawa.
Alhaji Hadi, yanzu nan muka ga matanka da hotel da wani mutum, ga hotonsu nan mun tura ma.
What? Na'ima da namiji a hotel? Ina ta kiranta tana min ƙarya? Wato ƙarya ta min kenan? Hai.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa.
To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka.
Duk kiranka ne in ƙara baka haƙuri akan abin da aka yi maka. Duk da ka yi tuba na tsakani da Allah, abin da aka yi maka bai kamata ba. Aka ɗauke ni aka aura mun wanda ba na so. Ka yi haƙuri.
To ya za a yi? Kin san rayuwa kowa da ƙaddarar shi. Duk hukuncin da iyaye suka riga suka yanke bayan da za mu yi haƙuri. Tunanin da ake min abin da nake da yanzu na riga na tuba na daina. To ba komai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin ya Allah.
So,
Alaikum assalam.
Waye wannan?
Sunansa Abdul. Jarumi gwarzon namiji, ko da kuwa a filin yaƙi ne.
Kai, waye kai hadda za ka samu damar zuwa gidana ka zo ka zauna tare da matana a cikin falon gidana?
Ai ni za ka yi wannan tambayar ba shi ba. For your information, Abdul saurayina ne wanda nake so aka raba ni da shi, aka min auren dole da kai.
Saurayinki?
Ƙara faɗa ma ɓatawa ne domin asarar yawo ne.
Har kike iya kallon idona? Ki faɗa min cewar kin kawo saurayinki gidana? Are you insane? Eh?
Ka dai ga zahiri, idan abin ya maka ciwo, tafkar mu kawai ya kamata kai.
Tabbas shi ɗin zai fitar jina-jina, amma ke babu inda za ki je. Bar gidan nan.
Wallahi Sadiq, idan ka taɓa shi sai na kunno maka gobarar da duk danginku sai ta ƙone su. A banza.
Kamar ni mace za ta wulakanta. Yau ni mace za ta yi wa irin wannan cin mutuncin na kasa ɗaukan mataki kuma. To ni wace irin mace ce ban yi dating ba? Babu kalan macen da ban yi dating ba. Anya ba alhakin marigayiya Maryamu bane yake bi na kuwa? Okay, anyway, zan ci gaba da haƙuri. Dan na tabbata ita ma za ta shigo hannu. Misha, yanzu kina ganin abin da ke kai ya dace? Ya dace a ce ki shigo da wani a cikin gidan aurenki? Idan baki ji tsoron na ba, ina ga ya kamata a ce ki ji tsoron Allah.
Sadiq, ba na son wannan maganar. Ba na so.
Ba kya son faɗa miki gaskiya?
Gaskiya? In dai gaskiya ce daga bakinka za ta fito, ba na buƙatar ta. Kuma idan har kana da zuciya, kar ka ƙare min maganar Abdul. Ka sani gangar jikina ka aura, amma zuciyata tana tare da Abdul. Kuma har abada ba za ta taɓa dawowa gurinka ba.
No! What? Haba!
Har yanzu idanuwana ba su ga mace mai kyau da kyawun hali kamar ki ba, Na'imatu. Kina da dukkan wani abu da ya kamata a ce mace ta gari ta haɗa. Na'ima, da a ce dukkanin mata za su zama kamar ki, da ba a sake samun wata bazaura ba a duniya. Na'ima, lalle ni da ke muna ganin jarrabawa ta rayuwa. Amma na tabbata Allah baya bacci. Ya san halin da muke ciki. Ki haƙuri, Na'imatu. Na san kina jin dukkan abin da nake faɗa.
So saboda Allah nake miki domin Allah. Zaman lumana da daɗi za zama zare ke ko allura. So makaho ne, so jarabta ne, so fahimta ne, alkawari so ne. Zuciya ta seke, rayuwa ta seke, ke kadai ba sake, ke kike ban haske. Sanda Ke ce sarauniya, kin hasken nahiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Balaraba, ina kwana?
Lafiya lau, Na'ima.
Jiya na dawo amma ƙofa a kulle. Na yi ta bugawa shiru kamar an sa ki ta ciki.
A to don me yasa za mu bar ƙofar mu a buɗe? Ke ma ki zaɓa, in zaman aure zaman aure, in yawo yawo.
Yawo kuma? Ba ku san inda nake zuwa ba ne? Aiki fa nake zuwa, ba yawo ba.
Ah, ya za a yi mu sani abu a duhu? Muka sani ko yawon kike zuwa?
But kin san I'm working, ina aiki. Kuma kin san ina da kamfani tun kan na aure Hadi.
Ƙarya arziki dankali da miya. Ke har kin isa ki kalle mu ki ce mana kina aiki kina da kamfani?
Ai dole in faɗa muku ina da aiki, ina da kamfani. Na fa lura kamar bakin ciki kuke da arzikin da Allah ya mu.
Arzikin naki na banza, arzikin hofi.
Me kika ce?
Na ce arzikinki na banza na wofi. Arzikin da aka tara ta hanyar haram aka mutu aka bar miki shi? Kuma wanda ya tara yana can jahannama yana girbar abin da ya shuka.
Me kike nufi?
Ina nufin an tara kuɗi ta hanyar haram. An tara dukiya ta hanyar siyar da miyagun ƙwayoyi, al'umma suna sha suna ta'addanci. Don haka ko shakka babu Alhaji Musa mai tabarma ubanki kenan yana can wutar jahannama. Na faɗa a samun gas.
Wallahi, tun da kika taɓa mahaifina da ya mutu, wallahi tallahi yau kwanan ki ya ƙare, sai na kashe ki. Wallahi tallahi sai na kashe.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau tambaran Kano za mu doka.
Assalamu alaikum yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.
Na daɗe ina tunanin makaranta bata dace da 'ya'ya mata ba. I used to believe a girl's place is only in the kitchen, not in the classroom. I used to say, me take nema a makaranta? Aure fa za ta yi. Na hana Halima 'yata zuwa makaranta. I thought I was protecting her, but wallahi I was wrong. Then Agile, wato Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, came to our community. They spoke to us parents like human beings. Ba da ƙarfi ba, ba da tsawa ba, amma cikin ilimi da tausayi. They showed us the truth. Ilmantar da 'ya mace, ilmantar da al'umma ne. Educating a girl is not shameful, but it is empowering. Yau Halima na karatu. She reads better than I ever could. She teaches her mother how to use a phone. Ilimin 'ya'ya mata jari ne.
Wannan sako ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Ajaye shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.